Target ɗin zanga-zanga a arewa state biyar ne. Wallahi state biyar ne. Idan baki sani baki sani. Target na ɗaya, Maiduguri. Duk arewa babu inda ya kai Maiduguri mahaddata Ƙur'ani, haka ne? Idan an tada zanga-zangan, wasu za su fito da makamai kamar suna kwantar da tarzoma, su yi ta kashe musulmanmu. Ɗaya. Target ɗinsu na biyu shine Kano. An gane ko? Yawwa. Me yasa Kano aka ce mata area of commands? Saboda duk North East babu inda ake kasuwanci irin Kano, ko akwai? Babu. A tada tarzoma, a ƙoƙƙona kasuwa irin su Kantin Kwari, Allah ya tsare, da sauransu, a yi ta tarzoma, a kashe nan, a kashe nan. Wasu za su iya shigowa kaki na soja da kayan 'yan sanda, a zata jami'an tsaro ne suna ƙoƙarin kwantar da tarzoma, ashe fitina suke ƙara. Kuna gane hikiman ciki? Kuna gane bala'in da ke ciki? Kuna gane irin targeting da suke yi? Yanzu kwanakin baya can wani bai je masallaci a Kano ya dinka harbe mutane ba? Lokacin issue Boko Haram, mutum nawa aka kashe mana musulmai? Suna da yawa. To akwai wannan target ɗin Kano. Wasun ku a nan wajen ba san wata kasuwa da kun ji state biyu, state na uku Jos. Kun san da in banda Kano babu inda ta kai Jos kasuwanci, suna da wani kasuwa da ake ce mata kasuwan Terminus. Haka ne? Kasuwan nan ta fi sati tana ci da wuta. Kun san arna ne suka ƙona kasuwar? Saboda sai kin irga musulmai mutum 20 masu kuɗi, kamar irin Alhaji Aliko Dangote a lokacin a Jos, su ne masu juya kasuwan Terminus. Baƙin cikinsu suna nan ba su da sisi, suka zo suka sa mata nakiya. Ta fi wata 2 kasuwar tana ci, har yau ba a gina ta ba. Har yau in kina zuwa Jos, kasuwar ta mutu, kasuwar Jos. Idan banda kashe-kashen tattasai da tumatur, ba abun da ake a bakin kasuwar a Jos take. Maganar da nake miki yanzu, abun nan ya faru sama da shekara 20 ne. Wanda suka sani sun sani. An kashe Jos. To Jos tana daga cikin state na biyu, na uku da ake so a yi wannan tsayar. Me dalili? Saboda idan ba ku manta ba, daga cikin state da take ba mu matsala a arewa, wanda in kin bullo daga Abuja zaki tafi Gombe, babu hanya, ana yawan faɗa, ana kashe musulmai, Jos tana ciki. Haka ne? More especially ƙauyukansu. To za a tada tarzoma a Jos ne, a je a yi ta kashe mana musulmai. Duk wannan target ɗin akwai shi. Wa makaru makaran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Summa dammarna makana sayyi'ati alhasanati hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra'u fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Duk makircin da arna suke shirya ko kafurai, sai Allah ya tona musu asiri. Da ƴan uwansu za su yi meeting ɗin arna, to akwai kuma shi arnin da shi baya yadda a cutar da musulunci, shine arnin amana, sai ya tona asiri. Kun ji abin da zai faru a Jos ma ko? Wannan yana daga cikin target ɗin wannan zanga-zanga ɗin. Sannan na huɗu, Kaduna. Kuna jin wata waƙa da aka yi a baya can, an kashe mu'minai masu sallah, an ƙona a Zangon Kataf. Haka ne? Ki duba irin yadda aka kashe musulmai a Zangon Kataf. Zangon Kataf ina ne? Kaduna ne. Dawowa na daga umra bayan Ramadan, sati 2 kafin na koma Saudiya, na je Kaduna, sati na ɗaya a Kaduna, kwana na biyu a Kaduna. Ko kin san akwai wani ƙauye ana ce masa Buruku, ta nan ake bi Birnin Gwari a tafi Abuja, ba a bin wajen? Yanzu haka ba a bi? A risk muka je, a risk muka dawo. Arewa ne fa Kaduna, gari ne na musulmai. Amma ki duba yadda ake kashe musulmai. To daga cikin target ɗin zanga-zangan nan akwai target ɗin Kaduna a ciki. A fara zanga-zangan ai ta kashe musulmai a Kaduna kawai. Saboda abin da ke son gaya muku, a yanzu haka akwai waɗanda sun ɗinka duk wani post da kika sani a Najeriya. Soja ne, ɗan sanda ne, immigration ne, civil defense ne, waye-waye, sun ɗinka uniform ɗin yana nan a ajiye, sun aske gashinsu yadda ke san hukuma, suna da bindigogi da bama-bamai. Idan an zo an fara zanga-zangan nan, za su fito a matsayin masu baku kariya ko kuma kwantar da tarzoma su yi ta harbe ku.
Idan ba ku sa abin da ake shiryawa ba, mu muna giya muku gaskiya ne. State nawa muke da shi? Hudu ko? State na biyar shine Abuja. Duk abin da na faɗa miki na an shirya shi a Abuja a tada tarzoma. Na taɓa faɗa a baya can, bai wuce shekara 2 ba. Na ce muku wannan mai tangal-tangal ɗin kar ku zaɓe shi. Na faɗa a sanadiyan sanda aka min sharri a Najeriya, wanda ina zanne a shagona a minti 30 sanda aka kawo min leta guda uku. Police headquarter na garin nan sun kawo min leta. Civil defense headquarters su sun kawo min leta. Ministry of Health sun kawo min leta. A awa ɗaya na receiving leta uku. Don na ce kar a zaɓi. Aka je aka ƙulla wani sharri na ƙarya da gaskiya. Amma ta Allah ba tasu ba. Haka ne? Yau jiya daga cikin wanda ya ƙulla sharrin ta Allah fa kenan, wallahi chat in na wayana, to wanda ya ƙulla sharrin jiya yana giya min dan Allah in ɗauke shi ɗan social media a kamfani na, in ƙarya na masa Allah yana jina. Wallahi shi ya ƙulla sharrin. Allah ya walakanta shi, ya tozarta shi. Wallahi ga chat ɗin nan, in ƙarya na yi Allah ya sani. Jiya jiyan nan. To duniya fa kenan. To daga cikin target ɗin shine a taya tarzoma a Abuja, a ce babu zaman lafiya a Abuja, a ɗauke headquarter daga Abuja a maida ita Lagos. Shikenan mu kan mun zama kufayi arewa. Haka ne? Da mun na faɗi wannan magana a baya. Wai mu kunnen mu ne ya toshe ko basirar mu? Bawan Allah nan fa an zo an zanna da shi ba sau ɗaya ba sau biyu, kun ji me zai yi wa arewa? Ya ce babu ko? Bai faɗa ba? Ai bai ƙarya ba. To don bai muku ba, me yana tada hankalinku kuma? Me yasa kuka tada hankalinku? Adamu ya ce ba zai komi arewa ko? Haka ne? Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Tocila ya saya mai batur 50. Kin taba ganin ta? Ba ki taba gani ba? Ya kunna ta ya haska wa Najeriya, ya ce musu in fa ai su yanda ka san waliyai haka suke shi da malam Awal Albanin Zaria, in sun faɗi magana sai abun ya faru. Haka ne? Ya ce in fa ya faɗa ko bai faɗa ba? Dala zan tambaye mu mata, wanda ya ce baya son ka da safe, idan ya zo ya ce yana son ka da yamma, da gaske yake ko ƙarya yake? Ƙarya yake. Wannan mutumin mun sani a ɗaya daga cikin state ɗin da ya yi gwamna kafin ya zama shugaban ƙasa, mashin ɗin talakawa mu 'yan arewa an markaɗe ya fi 20,000. Yanzu ki tara matasa 20,000, kuna fahimta na mu yi lissafi ko? A ƙwace mashinansu suna a caɓa, a markaɗe su. Waɗannan matasa 20,000 ɗin idan suka harzuka, me za su zamo a ƙasa? Na 'yan ta'adda. Wani fa na san mutum sun fi 10 daga Gombe. Ina tura musu magani a Lagos. Wallahi ba abun da ya kai su Lagos in ba a caɓa ba. A cikin mutum 20 ɗin yanzu bai wuce mutum uku ba ne zuwa biyu suke da mashin nasu na karan kansu. Cikin ƙwace masunan da aka yi, an ƙwace masunan su, an ɗauko gireda an markaɗe masunan. Ki je Lagos nan har yanzu ki ga walakancin da ake maka in ka nuna kai ɗan arewa ne. Na je wata tasha lokacin zan shiga Kotono, daga nan na shiga Togo na wuce Ghana, bai wuce wata 4 ba. Wata tasha ba zan iya tuna tashan ba saboda farkon shiga na Lagos kenan. Muka je akwai wasu motocin Ghana ana rubuta BIP a jiki. Kaya fa na je da shi, kayan magani bai wuce wannan abun ba. Amma da suka ga alaman mu daga arewa muke, suka ce wannan kayan in ba mu biya masa kuɗi naira 500,000 ba, ba za su ɗauki kayan zuwa Ghana ba. Na rantse da Allah. Kuma mun riga da mun karɓi tiket ɗin mota. To ai mu ma yanda suke, ai da mu marin ya muku wani abu, shi ba malami da ka gan shi, duk wani abun da kika sani na tsiya ya iya shi, kawai addini ne yake control ɗin shi. Yanzu ni da Malam Aminu gashi nan a zane ga ya Usman, ku duba fitan da muka yi, kun ga mun yi kama da ƴan kalare? Eh? Malam Aminu yanzu muka fita can ka cire riganka na cire ta, muka ɗauki addami muka zamo. Mun zamo ƴan kalare. Ba fa makaranta ba ne, ba kuma tambari ba ne a goshi.
An gane? Ba mu iya Turanci ba, mu mace mun iya Turanci ba, sai muka daina Hausa kawai. Mu ma kawai muka juye kawai. Kun san kayan nan a nawa suka ɗauke shi da muka juya muka daina Hausa? Muka nuna mu ma fa mu ne fa, tunda mun biya ticket dole sai an ɗauka. Wallahi, wallahi naira 60,000 suka kai kayan. Wallahi naira 60,000. Daga 500,000. To, musulmi shi kullum zuciyarsa kyakkyawar zuciya ke da shi. Haka ne? Yau mutane nawa muka sani 'yan Lagos a Gombe suna sana'a ba ma far musu? Haka ne? Mutane nawa 'yan kudu suke kasuwanci a Kano, a Abuja, a Maiduguri, ana zaune da su lafiya? Yanzu haka da nake magana wata makwabciyarta ma Inyamuri ne. Haka ne? Amma ki duba mu'amalantar su da kike yi, to su fa ba haka ba ne. Daga Kano in zaki je Alaba Rago, ki kama hanyar bodan Kotono, kafin ki tafi daga nan zuwa Depot, sai kin wuce roadblock na soja da ɗan sanda da immigration da custom da waye, roadblock sama da 20, kuma kowane roadblock ɗaya sai kin ba da kuɗi. Kamar yadda na faɗa, roadblock ɗaya daga nan zuwa wacce kai, na rantse kana saka giya ɗaya a motarka, kafin ka taka ta yi gaba ma wani roadblock ya tare ka. Idan baka bayar ba, akwai area boys suna riƙe da sanda za su fasa maka fitilan mota kuma. Saboda kai an ga ɗan arewa ne kai. Dan Allah, kin taɓa ga wani roadblock a arewa, in an ga motar ɗan kudu, an ga an rubuta Lagos ko Ibadan ko Osogbo, an gane, ko Osun ko Benue ko Benin, kawai don ta shigo arewa, ‘yan kalarin arewa su tare motar su fasa masa fitila, kin taɓa gani? Wallahi ‘yan arewa ba sa wannan. Duk zaman lafiyan da muke so a yi da arewa da kudu da wanda ba musulmai ba, wallahi musulmi yana yin shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yau idan kika irga shaguna manya-manya a Gombe, shaguna na sai da kayan mota masu tsada, shaguna na sai da blouse, shaguna na sai da kaza, sai ki samu ba na musulmai ba ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na? Kin san akwai abun da idan yau ba Sunday ba, to in kina neman sa a Gombe ba za ki same shi ba, saboda a hannun wa yake? A hannun arna su suke sayarwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu akwai fitilan mota ko koyi ko wani abu, in kina neman sa yau a Gombe ba za ki samu ba. Why? Saboda yau Sunday, masu sayarwan yau suna coci. Haka ne ko ba haka ba ne? To don Allah, abun da nake so na rufe mana shi, kar ki yadda irin waɗannan mutanen da suka mori duniya a je lahira kuma kina kafaɗa da kafaɗa da su wajen shiga aljanna, baƙin ciki zai kashe ki. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wata da nake maganan nan, naira 100 a wuni sai ya gagare ta. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba ne? A wuni ɗaya. Amma ko kin san cewa a ƙasar nan akwai wanda duk wata yana tashi da kuɗi ki tara toshe nan, zalunci wannan, ɓantaro nan da kuɗi sama da naira miliyan 100? Miliyan 100 mutum ɗaya a Najeriya. Ya ha'inci wancan, ya damfari wancan, ya yi kaza, ya yi kaza. An gane? Kuɗin sun taru. Kuna fahimta na? Sun taru miliyoyin kuɗi. Kin zage shi, ya zalunce ki. Ya zo ya gina ƙaton masallaci, duk sati biyu zai je umra, matansa za su je umra. Yau shine ya tafi Holland, ya tafi Burkina Faso, ya tafi England, ya tafi Faransa, ya tafi London, ya je Dubai, ya je Qatar, ya ce Oman, duka ƙasashen duniya ba inda baya zagawa. Ya zo yana aikin alkhairi, ya tuba zuwa ga Allah. Ke baki isa ki ce Allah ba zai karɓa tubansu ba, wallahi baki isa ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ai ba shirka yi ba, zalunci yayi. Haka ne? Idan ya dawo yi aikin alkhairi, ya tuba, ya tuba ga Allah, waɗanda ya zalunta ya mammar musu da haƙƙinsu, wanda bai samu ba yayi ta sadaka, ya gina masallaci, a gobe kiyama sai ki ga aikin alkhairin shi ya kai shiga aljanna. Ba wanda ya isa yana shiga aljanna. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Allah ba azzalumi ba ne.
Kin zanna a nan ₦100 sai ta gagare ki idan ban da gulma da zage-zage da aibanta mutanen kirki baki da wani aikin da kike yi. An gane wannan da kyau? Magana ta ƙarshe shine akan abin da ya shafi social media. In kin san kina yi, ki daina. Don duk mummunar kalma ɗaya da kika faɗa akan wani malami ko wani mutum don kina jin haushin shi, duk iya adadin mutanen da suka ga wannan kalman sai Allah ya rubuta miki zunubi kwatankwacin dutsen Uhud na wannan zunubi. Haka kawai a social media ya ga mutum, in kana jin haushin mutum sai ya kafa hotonsa ko sai ka yi ta zage shi. Iya comment ɗin da aka yi da adadin mutanen da suka gane, iya azabar da Allah zai miki ko iya azabar da Allah zai maka. Yau malami ko a ɗariƙa yake, in ya fito ya faɗi gaskiya, sai mutum kaga ya bi comment ɗinsa ya ce masa ɗan jahannama, alhali babu wuta a gidanku ko ƙulli ɗaya. Haka idan ɗan izala ahli sunna yayi magana, saboda aƙidar ku ba ɗaya ba, sai ka shigo ka ce masa ka zage shi. To a rage irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma na sha faɗa, ina so ki kawo mini wata magana a social media, a YouTube ko a TikTok ko a WhatsApp ko a Instagram ko a Telegram ko inda za ki ga wani Kirista pasto ya fito ya yi wa'azi, Kiristoci sun biyo cikin comment ɗinsa suna zage shi. Ki capturing abin ki turo min shi. Wallahi sai kin sha wahala, ban ce babu ba, amma da wahala. Haka ne? Amma mu babu wani wa'azin malamin mu guda ɗaya a Najeriya, babu malamin da zai yi wa'azi a ranar ki shiga comment ɗinsa baki samu wanda ya ce masa wawa, ko ya ce masa jaki, ko ya ce masa dabba, ko ya ce masa mahaukaci ba. An gane? An gane? Zai yi wahala. To ka rubuta ka ajiye, ba ni na faɗa ba, Allah ne da manzon suka faɗa. Duk wanda ya ce wa malami wawa, in ya zo a zamanin annabi ma zai ce wa annabi wawa, saboda akwai mutane da suka giya wa annabawansu wawa, wawaye, ko ba haka ba ne? Ai Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ba wanda zai kyamaci tafarkin annabi Ibrahima sai wanda ya wautar da kanshi ya zama wawa. Saboda akwai wanda suka giya wa annabawansu wawaye, suka ce laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin. Suka ce wa annabinsu kai wawa ne. Annabi ya ce musu ni ba wawa ba ne. Don haka duk wani malami da aka ce masa wawa, sunnan annabawa ne, wanda ya faɗan kuma zai iya zagin annabi kuma Allah ba zai bar shi ba. Don manzon Allah ya ce al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Kar ku ce na zama lauyan malamai, eh na zama lauyan malamin ma. Don wallahi tallahi, duba cikin Fakihatul Majalis na Wahid ibn Abdussalam Bali, ya ce maganan malami na aibantawa guba ce. Idan ka sha guba za ka rayu? Duk wanda juninta ta zanna ko juninsa ya zanna ya dinka aibanta malamai ko ya zage su ko ya ta shirya malamai makirci, rubuta ki ajiye, in kin santa ko in kin san shi, wallahi kullun cikin wahala yake da masifa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisul qudusi, Allah yake cewa man adali waliyan faqad hadartuhu lil harb. Duk wanda ya ce zai faɗa da waliyina, ya shirya faɗa da ni ne. Wani malamin baki sani ba waliyin Allah ne. Kina faɗa da shi, to kina faɗa da Allah ne. Shi yasa kominki yake yin baya, shi yasa kominka yake yin baya, shi yasa kake yin deform, shi yasa kake shiga cikin jarrabawa daga wannan sai wannan. Me dalili? Saboda a zuciyarka kana faɗa da wani wanda Allah yake so. Kin gagara ganewa, ka gagara ganewa. To social media nan masifa ce a cikin ta da yawa, kuma alkhairi ne a cikin ta da yawa. Allah ya sa mu dace. Inda muka yi daidai Allah ya da mu cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da aminci. Duk wanda suke nufin wannan ƙasa tamu da sharri da makirci, ya Allah ka mayar a kansu. In masu shiryuwa ne kuma Allah ka shirye su. Mu dai muna alfahari da ƙara godiya ga Allah a ƙasarmu Gombe. Ƙasarmu Gombe yanzu ta zamo a zakaran gudun dafi a Najeriya ma gaba ɗaya, ba wai sai a arewa ba. Ba za ki gane haka ba sai in kina fita. Na faɗa a wani lecture na, idan ka zo a ɓangaren tsafta kaɗai, state biyu ne duk Najeriya ake haɗa ta da Gombe.
Da Kalaba da Abuja kaɗai duk Najeriya. Idan kika ɗauko ɓangaren zaman lafiya, wallahi ina gaya muku, kun ga Gombe mun nan? Eh, wallahi muna cikin zaman lafiya da aminci. Ba za ki gane ba ne sai kina fita. Akwai wani state ta nan, ba zan kira sunan state ɗin ba, ta nan inda take nuna hannu ɗin nan. Sun riga mu samun state sama da shekara 10, amma yanzu a harkan ci gaba da city, kwalta da komi mun fi su. Harkan kayan abincin da muke gani, na rantse da Allah mun fi state da yawa abinci da 'ya'yan itace yanzu haka Gombe. Kuma ta arewa Gombe ne kaɗai yanzu bara da wasu 'yan state ba tsiraru za ki irga su da Allah yake musu baiwar ruwan sama mai taki. Gombe ne ruwan saman su da taki ma Allah yake, ba taki ya yi tsada ba buhu 35,000, 40,000 ba. To yanzu Allah ruwan saman da yake a Gombe mai taki ma Allah yake. Sai muna tuna muku ni'imar da Allah ya mana ne fa, ba za ku gane ba ne. Tumatur ƙwalli uku, ƙwalli uku tumatur, idan kina kudu sai kin saye shi naira 300, 500. Kuna ganin muna sayan shi da tsada yanzu ko? Eh? To a haka ma da arha. Duk wahalar mu a Gombe a nama muna cin jaki? To na rantse a kudu wasu suna jina, akwai state ɗin da in an kai jaki a trailer kafin a sauke su jakunan suna kuka da hawayensu. Tsabar babu nama a garin. Wallahi da hawaye jakuna suke kuka. Kafin jaki ya sauka ma an sare kansa. A kudu nan, ranar da nake lecture a nan Miyetti, wani ya san ma state ɗin sun da ya kira sunan state ɗin. Wa yake cin jaki a nan saboda tsabar rashin nama a Gombe? Akwai? Babu. Mu ƙara gode wa Allah. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da aminci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ارزقنا وأنت خير الرازقين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحم ولايتنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم شيوخنا شيوخ الإسلام وشبابنا شباب المسلمين. اللهم ارحم ولايتنا نيجيريا آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم دمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين. اللهم دمرهما تدميرا. اللهم دندنهما دنداما شديدا. اللهم زلزلهم من تحت أقدامهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزون برحمتك يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.